So za mu yi moving forward. Yadda ake amfani da shi ba shine ana kiran abun crossing technique ne. Yadda aka samu cross a ƙaramin time frame, shi kenan. Ina fatan kun gane. Yadda aka samu crossing, to a nan ake making decision a market ɗin. So yadda kuma abin yake shine, na farko amfanin 200 moving averages, one moving average, wato wannan kenan, wannan green ɗin. Shi amfaninsa shine identifying ɗin trend. Shin market down take yi ko kuma up take? In market ɗin down trend ne, to you will only look for sell in ka tafi ƙaramin time frame. Idan up take yi, wannan bigger picture nake so in gaya muku. Bara mu tafi 4 hour. A 4 hour ya kamata ka kalli market ɗin in kana so ka making decision, you as a day trader. Ina fatan kun gane. To sai ka tafi 4 hour, na ga yana ta loading. Ban san me yasa yake loading ɗin ba sosai. Yauwa, so gashi nan ya buɗe mana. To kun gani a 4 hour gashi nan price ɗin ma baya iya zuwa kusa da shi wannan 200 ɗin, 200 moving average ɗin. Ina fatan kun fahimta. So wannan dalilin ne ya jawo cewa ya nuna cewa menene traders suna tura market ɗin ne sama. Sama ake yi. In ka ce za ka yi sell a wurin, faɗuwa za ka yi. Ko ƙaramin time frame ka je ka, probability faɗuwanka yana da yawa. Ina fatan kun gane. So da zarar ka identifying ɗin trend ɗinka, yanzu inda price yana ƙasan nan ne, yana ƙasan wannan moving average ɗin ne, to sell ake yi. It means sell kenan. Bara mu duba mu gani. Gashi nan, nan yana ƙasa. Kun ga nan ya nuna cewan sell ne. Eh, tunda babban time frame ne, za a ɗan ɗau lokaci ana yin sell. To duk yadda ka samu opportunity sell, you will sell. Saboda me yasa? Yana under wannan 200 moving average ɗin. So amma yanzu fa anan yana sama ne. Shi sa za ku ga ina ta buying kwana biyun nan. Shi sa na fi yin buy a nan. Gashi nan ya kusa zuwa ma TP na can sama. Ga nan inda na yi buy ɗin, na yi placing buy jiya, market ɗin ta rufe. Gashi nan, na ma yi matso da stop loss ɗina. So gashi nan buy ɗin, gashi nan TP ya kusa taɓuwa. Ina fatan kun gane. To da zarar ka gane time frame ɗinka, zan yi amfani da wannan trade ɗin yadda na shiga wannan trade ɗin. Sai kuma ku tsaya ku gani da kyau. Na san market ɗin sama take yi, sai na tafi ƙaramin time frame, let's say 15 minutes. So idan ka tafi 15 minutes, kurin kana so ka samu break of market structure, ka gane? To the upside. Ana son price ka gan shi ya yi breaking, sannan ya dawo yana retest ne, ya zama support kenan. Kurin abin da za ka nema kenan, tunda ka riga da ka gama gane cewa menene market ɗin sama take yi a babban time frame. Bigger picture shine market, ba komai ba. So ana so ta yi breaking ta dawo ta yi retest. To dawowan da ta yi retest kuma jiya an samu NFP, shi sa ta dawo nan wurin. Ina fatan kun gane. To da ta dawo ta yi retesting, kuka duba, gashi nan ta dawo ta yi retesting. Shine kuka ga ina saka boxes ɗin nan. Wannan boxes ɗin ba komai yake identifying ba, gurin da ake tunanin market za ta juya ne. Ba wai shi yake tabbatar min da cewa wai zan shiga ba a lokacin. Ina fatan kun gane. Still akwai confirmations ɗin da ake jira sai sun faru. Idan sun faru sai kuma na shiga. Yanzu gashi nan market ɗin ta dawo nan. Kun ga nan ya zama menene? Da resistance ne, amma nan da yayi breaking ya dawo ya retesting, kun ga ya zama support kenan. To support ɗin da ya zama, still I have to wait a nan wurin, me yake faruwa a nan wurin. Zan tafi ƙaramin time frame nan, me yake faruwa lokacin da abin yake faruwa, me yake faruwa a wannan wurin. Eh, to zan tafi ƙaramin time frame sai na gani. Zai time frame, ƙaramin time frame shi zai faɗa min me market take a wurin. Juyawa za ta yi ta ƙara komawa sama ko kuma a'a ƙasa ne za ta yi. Wa ya sani? Sai dai na duba. Wannan shine. Sai na tafi 1 minute na je nima na tuna. To a 1 minute ma still ana so ka ga price yayi breaking sama, ya dawo yana retest, ya zo yayi retesting ya zama support.
Bara mu je mu gani shin ya faru. Wannan gurin da na nuna muku ne, wannan gurin da na nuna muku, kar ku manta. So ga wannan box ɗin, ga wannan box ɗin. To na riga na sa box ɗina saboda wannan gurin support ya zama, gashi nan price ya ɗan koma. To ya ɗan yi ƙasa, sai yayi breaking ƙasa. To duk da ya zama nan support, ina so na ga an samu cross na blue da red ɗin nan. A ce red ɗin nan ya zo ya yi crossing wannan blue ɗin. Ina fatan kun gane. So amma ba zan shiga a nan ba saboda bai gama shigowa cikin ainihin wannan guri mai ƙarfin ba wanda na yi marking ɗinsa a babban time frame. Wannan za ku ga babban box, ga kuma ƙaramin box. To sai ya shigo sosai. Yawwa. Sai ya shigo sosai, sai kuma na jira. Idan ya shigo sosai, to ina jiran fa market ɗin ta dawo sama. In ta ɗan yo sama kaɗan, to ina so ya dawo ya zo shi yana ya yi maintaining support a nan wurin. Don daman previously support ne a nan wurin. To wannan abin da ya faru, traders za su yi rushing su zo su daidai nan wurin su tare market ɗin. Saboda dama sama ake yi a babban time frame, kar ku manta. To da zarar an samu haka, kurin kana jira, kana last abin da za ka jira shine ana so ka ga, ana so a ga wannan red ɗin ya yi crossing wannan blue ɗin. Da zarar ya yi crossing wannan blue ɗin, ba ruwanka da market yawon da za ta yi ta yi. Amma ta riga ta fitar maka cewar ga inda za a je. Ina fatan kun gane. So kawai shi sa na shiga. To ga shi nan abin da ya faru a nan wurin. An samu cross ɗin. A daidai nan ɗin na shiga. Sai market ɗin ta ɗan dawo kaɗan haka, daga nan kuma sai ta fara tafiya sama. Ta fara skyrocketing tun daga nan ta fara tashi. Ga ta nan ita ce har nan da ta rinƙa tafiya ta sama. Ga ta can har sama, ga ta nan. To ina fatan kun gane. Idan an samu cross wanda yake daidai da yanayin yadda direction ɗin market yake, to nan ake taking opportunity. Za ka tafi ƙaramin time frame ne, ka yi irin wannan analysis ɗin, shi kenan, simple. Ina fatan kun gane. Shi sa kun ga market ɗin gashi nan ta tafi sama. Ga nan market ɗin nan tun daga nan. Kuma dama haka na shata, ga nan wannan arrow nawa da na sa muku a cikin group. Na ce market ɗin za ta tafi sama, gashi nan ta tafi sama, ta kusa ma isa kusan 97% ma ta tashi. To kun gani? To Allah ya sa mu dace. Inda mai tambaya sai ya yi.